Injiniya, daidai wannan lokaci ga Abdullahi Idris Abdullahi ya shigo. Kasan mun fara magana akan shi, ɗaya ne daga cikin ɗalibai na ita wannan cibiya ta Ingausa, kuma ɗalibi ne za a ce wanda bayan da ya koyi sana'a shi ma yanzu ya fara ɗaukar wasu wanda sai ke tafiya tare da su. Bari mu je ga Abdullahi mu ɗan ɗauki ɗan takaitaccen tarihi kawai, ɗan kaɗan, ba mai yawa ba. Misali, da yaya rayuwa take, me aka fara yi, kuma a yanzu da aka shigo Ingausa ina aka tsinci kai?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Abdullahi Idris Abdullahi.
Ai, ga kaɗan matashi kuma sai na ji muryar taka kamar injiniyan ma da ya ɗan fara wannan ya fi ka ƙwarin gwiwa. Ɗan faɗa da ƙarfi saboda
Ni yanzu na fara fita daga cikin matasa kenan.
Sauran matasa su ji ka kana faɗa da ƙarfi.
Sunana Abdullahi Idris Abdullahi. Ina zaune a Kurna Tudun Fulani. Da farko dai na tashi dai ina da hazaka da basira akan kere-kere, ina kera gida haka da dai mota ina yi. To a hankali a Ta wasan yara.
Irin ta wasan yaran nan.
A hankali a hankali sai na fara zuwa kasuwa dai, da na ga lokaci na fara girma sai na fara zuwa kasuwa neman kuɗi. Da na je kasuwa sai na je zama yaron shago, ina dako. In aka sai kaya in je in ɗauko kaya, in an saida in je in kai kaya.
Lokacin ka gama firamare?
Lokacin ina JS2 a makaranta.
Na'am.
Sai na fara Ina zuwa makaranta.
Kuma kana zuwa makarantarka? Kana zuwa kai dako?
Ina zuwa dako. To a hankali a hankali har na kai SS3. Ina zaune da safe sai na ji labarin Ingausa. Sai na ɗauki wayata. Sai na ɗauki lambar Ingausa, sai na kira injiniya, na ce to sunana Abdullahi Idris Abdullahi, ina zaune a Kurna, na mai kwatancen dai inda nake. Sai na ce ina da basira akan kera gida. Sai ce to zai samu lokaci in zo in kawo Ingausa. Sai lokaci ɗaya ya ce in zo ranar kaza, sai na zo. Ya mun kwatance, na sami mashin ya kawo ni hannun da gidana a hannu. To da na zo sai ya ga abin ya burge shi, ya bayi sha'awa sosai. Ya bayi sha'awa ya murna Da gidan nan da na haɗa.
Wannan gidan da ka haɗa?
Ya ga na yi ƙoƙari sosai, har ya mun tukuici ma na koma, ya ban kuɗin mota na koma gida. Sai ya ce in dawo ranar Asabar.
Na'am.
Sai na dawo ranar Asabar, ina dawowa sai aka ban fam na Ingausa, sai na cike. Sai ya ce ga ajin da zan shiga nan in ji ringa zama ina ganin yadda suke yi.
Aka baka kai kyauta ma aka baka fom?
Kyauta aka ban fam.
Dan gatar Ingausa.
Shine da na je na ga ajin sai na ga abin yayi daidai da yadda nake so. Ranar da na je suna koyar da harkar yadda ake sa sola. To sai na ga ai ita sola abu ne da ake tafiya da shi a zamani. Sai na tsaya na fahimce ta sosai, da CCTV camera da intercom da electric fence da computer networking. Sai na ce to duk dai wannan ayyukan dai ayyukan ci gaba ne, amma ni ba zan tsaya iya sola. Sai na tsaya na koyi sola sosai yadda ake koyarwa.
Na'am.
A hankali a hankali ina koya ina koya har na samu na iya. Da na iya sai na koma kuma wani ɓangaren kere-kere wajen Abba Dauda kenan. Sai na zama yaron sa, ina ganin yadda yake, ina ganin yadda yake, mu kera fitila, mu kera dai sauran abubuwa da mota da komai muna kerawa, har nake zama yaron shi. To da na gani haka kuma ya kai, sai na ga Ingausa ta ban certificate na iya aiki. To a hankali sai na fara zuwa karɓa aiki. Baban yana neman min, nima ina neman aiki na. In na je na sa sola, tun ina sa karama ma har na dawo ina sa babba. Idan na yi ba daidai ba sai in kira manajan Ingausa ya nuna min yadda zan yi, sai na gyara. To a hankali a hankali yanzu ya kai matakin da ina da yara har guda uku. Gani ni na huɗu.
Waɗanda su ne a ƙarƙashin ka?
Da a ƙasa na suke. Ɗaya ma ya iya aiki yana zuwa, kuma yanzu ɗaya ya gama sakandare, shi ma ɗayan kuma ya kusa gama sakandare, shi ma ɗayan shi kuma a SS1 yake. Da sun tafiya kuma kowanne ya iya aiki. Idan zan tafi aiki zan je in tura su aiki, ni ma in tafiya ta aiki, tunda kowanne na sa mai. A irin haka har aiki idan ya gagari manyan injiniyoyi ko da hawa sama doron zabuwa, za su saki aikin su zo su bani, ko ba da ni aka tsara aikin ba. Har wasu 'yan China, 'yan kamfanin Sunshine sun ɗauke ni, na je na samu sola, sun ga kuma yayi daidai yadda suke so. To a haka su ɗauki aiki su bani, manyan injiniyoyi nan ma su ɗauki aiki su bani, duk nisan doron zabuwa da kwano kowanne na iya hawan shi.
Yanda suke buƙata.
Kuma a haka yadda nake ko iya sakandare na gama.
Alhamdulillah.
Ban ɗora
Amma ya maganar zuwa kasuwa kuma, ko an ajiye ta yanzu an samu sana'a ta dogaro da kai?
Ainihin yanzu shekara ta 2 ma da guda da kasuwa.
Alhamdulillah.
Tunda na ga iya aiki na ce to ai ni ma ga kasuwa ta nan ta zo ta buɗe, tunda ni ne mai gida, yara ƙasa Na ce to ai wannan kawai kasuwa ta ta zo ƙarshe.
Gaskiya ne, har ma ga mutum ko kai ma a ƙarƙashin ka. Na'am. Ya rayuwa take yanzu? Mun daƙiƙu ma zan baka.
Ni gaskiya yanzu rayuwata ina jin daɗin ta. Saboda na farko na fi ƙarfin ci, na fi ƙarfin sha nawa, kuma har na ƙanne na. Dan a yanzu haka na ɗauki nauyin karatunsu, kuma ina nan ina gina masu gidan da za su je su zauna na zamani wanda dukanmu ya ishe mu. Kuma ni yanzu da ni da iyayena da ƙannena ban fi shekara 23 ba.
Da kai da iyayenka Shekarar ka nawa? Karatu.
Shin kana ko kina da wata skill ko wata ƙwarewa da kuke alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohi da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai don zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa akan sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar har da al'umma ma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Engausa Global Tech Hub da ta karɓi kambin yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga hukumar sadarwa da tattalin arziki na tarayya, wato NITDA, take sanar muku da farawan programs ɗinta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai. Ƙwarewa akan skills kamar na building installation skills, wanda program ne da ya ƙunshi installation na solar, CCTV, computer networking, satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric fencing. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda in dai mutum ya jajirce ya ƙware a kowane ɗaya daga cikinsu, zai iya tsayawa da ƙafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Kuma Engausa Hub na ci gaba da rainon mutum ko ya gama wannan horon zuwa wani lokaci cikin wani zaure mai taken Engausa Startup Friday. Cikinsa ne muke haɗa 'yan koyo da ƙwararru na cikin gida har da na 'yan wajen cibiyar domin koyon dabarun kasuwanci da ma zamantakewar yau da kullum. Ga kuma Engausa Digital Literacy Skill Up. Wannan program ɗin kuma ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing and photography. Kuma bayan koyon waɗannan skills ɗin, ana koya wa ɗalibai yadda ake monetizing ɗinsu, wato yadda za su dinga samun kuɗin shiga da su. Akwai ajin kuma professional smartphone repairs, inda ake koyar da gyaran waya, both hardware da kuma software, da kuma basic electronics. Kuma akwai advanced classes inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da kuma dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano a baya. Domin ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka.
Gafala ga matasa an karɓe ta. Gaba dai gaba dai Ingausa. Sirrin ilimi.